Jajantawa al'ummar jihar Kano bisa ibtila'in da ya shafi 'yan uwanmu wanda suka taho daga jihar Edo, kuma aka kama su, aka tare su, aka karkashe su. Mafi akasarin waɗanda aka kashe 'ya'yanmu ne da jikokinmu wanda suka taho domin su ma su zo su ga 'yan uwansu a yi bikin sallah da su. Allah ya ƙaddara wannan abu ya faru. Muna kira ga al'ummar jihar Kano da a kwantar da hankali. Gwamnati tana yin duk abin da take yi na ta tabbatar da cewa an ƙwato wa mutane haƙƙinsu. Wannan mugayen mutane da suka yi wannan ta'addanci, muna tabbatarwa da al'ummar jihar Kano ba za mu tsaya ba sai mun tabbatar da cewa an cafke su baki ɗaya kuma an gurfanar da su a gaban shari'a domin a yi musu hukuncin da ya kamata. Haka kuma za mu tabbatar da cewa dukkan haƙƙinsu, musamman na biyan diyya ga iyalansu, sai mun tabbatar in Allah ya yarda an samu musu shi. Haka kuma gwamnatin jihar Kano ta yi kwamiti mai ƙarfi wanda tawaga za ta tafi wannan jiha ta Edo gobe in Allah ya yarda, domin ta je ta ga 'yan uwan waɗannan mamata kuma ta ga al'ummar Hausawa mazauna wannan jiha, a tattauna da su, a kuma ji menene ya faru, sannan a ji shawarwarinsu. Banda wannan tawaga mun ba su umarni su je su ga gwamna domin shi ma a zauna da shi, a tabbata an tattauna, mu san waɗanda suka yi wannan ta'addanci, mu kuma yi magana a kan lalle a tabbatar da an cafke su kuma an gurfanar da su gaban kuliya domin a yi musu hukuncin da ya kamata. Ina mai farin ciki na gaya ma al'ummar jihar Kano, jiya wannan gwamna na Edo ya kirawo ni kuma yana wa al'ummar jihar Kano ta'aziyya, kuma shi ma ya yi Allah wadai da wannan, kuma ya yi min alkawarin tuni ma an cafke da yawa daga cikinsu kuma an tafi da su Abuja domin a tuhume su a bisa wannan. Kuma ya ƙara tabbatar min in Allah ya yarda sai an ƙwato haƙƙin waɗannan mamata wanda aka
Lokaci muna to jama'a masu kalmar sauran mu, kamar da aka saba lokaci zuwa lokaci muna zauna da shahararren malamin nan wanda Allah ya hore mashi baiwa, musamman abin da ya shafi mutanen ɓoye da kuma sauran warkar da ciwata, wanda yana warkar da shi ne da ikon Allah. Ko ya yake yi, ko da me da me yake yi, wannan Allah ya bashi wannan baiwa. Ba kowa ba ne kamar da kuke ganin shi, Malam Ibrahim Baiwa Daga Allah. Malam Ibrahim Baiwa Daga Allah, barka da ƙara kasancewa tare da kai. Mun dai ƙara kwakwalo ka yanzu.
Wala Nas, na gajiya.
Lafiya ƙalau, ya kwana biyu?
An yi sallah lafiya?
Lafiya ƙalau.
Alhamdulillah.
Yau an yi aiki biyu, ga aikin su mutanen kuma ga aikin jami'an tsaro. Inda ga shi a yau sallah muka same ka.
Gaskiya ne. Ka same ni kuma na riga na gaji.
Na'am.
Kuma ina da uzuri.
Na'am.
Kaɗan da ya rage da baka same ni ba.
A aini na san duk lokacin da muka zo muka same ka dai mun dai samu dai mun ci sa'a ne.
Gaskiya ne.
To aka makalla za mu je a gurguje kamar da aka saba. Akwai wasu so da dama kamar da muke bayani a baya, za ka ga cewa wani abubuwa yana ta damun su, yana ta damun su, amma rasa menene, a je asibiti a sha wancan, a sha wancan. Kamar wani ma za ka ga kamar hawan ciwo na fito mashi ko ƙonewa. Yaya ya danganci irin aikin da kake yi idan an samu irin mutanen nan?
Eh to, ai kamar dai ayyuka na gaskiya shine ni na hi ba da ƙarfi wajen ɓangaren asiri, yan mutum asiri.
Na'am.
Ko kuma mayagun aljanu su kama mutum. So na hi ƙwarewa a wurin.
Na'am.
Duk wanda zai yi ma wani mummunan asiri.
Na'am.
Insha Allah sai na gano asiri ne. Kuma duk wanda ko mayu su kama shi.
Na'am.
Ko kuma aljannu su zo su kama shi. To zan gane wannan abun ya yake. To duk wata cuta da za a iya tura mutum ko ya haukace ko a cikin jikin shi ya zan ba daɗi. Akwai asirin ma da ake ma a kashe gaban mutum ma gaba ɗaya.
Na'am.
Irin maza haka.
To wannan bari ma ku fi mai da hankali a kai wannan gurin, ko da ma na cikin abin da za mu tattauna. So da dama za ka ga namiji ya sha maganin da zai sha, ya yi duk ƙoƙarin da zai, kuma shi a jikin shi yana jin shi lafiya ƙalau, amma idan aka je wancan ɓangaren sai ka ga kamar ba shi ba. Yaya irin wannan asiri yake tasiri ko yake rage kimar namiji?
Su mushrikai masu yin shi sun san yadda suke yin shi.
Na'am.
Mu kuma masu walwalewa mun san kuma yadda muke walwalewa.
Eh, suna ƙullawa.
Su ƙulla don a samu matsala, mu kuma muna walwalewa da izinin Allah kuma a ci nasara.
Eh. Na'am.
Secondly, kamar su mutane waɗanda suke fama da lori, za ga wani an haukata shi, wani za ga an mashi asiri ya bar gari sakamakon ana tunanin kamar in yana nan kamar zai samu wani ɗaukaka ko wani daraja.
Na'am. Na'am.
In baka manta ba, akwai wani mutum ma da muka taɓa zuwa maka wani ƙauye wanda yamma kuma in yamma gaba ɗaya.
Eh, wanda tun yana matashi.
Tun yana matashi.
Eh, a ƙarƙashin jagorancin ka.
To duk irin wannan duk irin yawa shi jagoranci na muka tafi, ni ne jagora zuwa wannan ƙauye don a taimaka ma rayuwa ta yi. To duk wannan abubuwa akwai su, wa ga za ga mahaukaci a Enugu, amma a nan arewacin Najeriya yake. Za ga mahaukaci a Lagos. An kauda hankalin ya kwasa ya can wajen.
Yanzu in zan iya wata tambaya a nan malam. Sai ka ga haka kawai mutum ya je ƙasar da ba tashi ba, musamman ƙila ƙasashen Inyamurai ko Yarbawa, ayi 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 ya dawo. Kuma can kuma ma wahala yake sha.
Wahala yake sha.
Wannan abun a iya danganta shi, a iya cewa asiri ne ko
Ba wai ana dangantawa, ana yin asirin haka na faruwa.
Mutum kawai ya tashi ya ji baya son garin su.
Ya tashi kawai ji baya son garin su. Misalin nan za ga waɗansu wanda ba su imani da Allah subhanahu wata'ala ba, idan an ga mutum ya samu ɗaukaka ko ta ɓangaren siyasa, sai an ga duk yadda za a yi a raba shi da duniya.
Na'am. Na'am.
Wani lokaci duk sanyin AC a mota za ga zafi yake ji.
Na'am.
Wani lokaci za ga jikin shi kamar an sa allurori ana sassokawa. Mun taɓa wani hira da Salisu Umar Salinga akan wani asiri da aka yi, aka ɗauko ƙadangare aka soka mai allurorin ƙadangare da shi.
Na'am.
To yadda aka soka mai wannan ƙadangaren wa'annan allura, haka nan shi wannan wanda aka yi wannan abu yake ji a jikin shi. To ko ina ba zai ji daɗi. To duk wannan sirrin abubuwa ne na shirka da Allah subhanahu wataala. Su masu yi din, mana roƙon Allah subhanahu wataala ya shirya da su idan masu shiryawa ne.
To akan makalla sai mu duba game da abin da ya shafi mata, sai kaga wata mace tana da tsafta, tana da kula da jikinta da komai, amma wani abu zai baka mamaki, duk inda ta shiga zaka ji sai ta tashi ana gulmarta, sai ka ji ana tana wari, tana wari. Wannan shi ma a iya cewa akwai sammun da ake yi?
Eh, ai kuma za a masa wannan asirin. Da jaɓa ne suke yin shayi. Ka san jaɓa tana da wari. Eh?
Na'am.
To da jaɓa ne suke yi wannan, kuma irin turaren da wanda aka yi ma wannan abun ya sa sai an ji wannan wari. Ga Ba ko mitsa da shi.
Ko mitsa da shi.
In mace ce za ga mijin tana gudun ta, tana wari. Kuma in namiji ne ko wajen shugaban ƙasa yake wala sai ya kore shi. Sai ya dan da farko ko aga ya ja shi a jiki, to gaba zai kyamace shi. A gane an kore shi kawai an manta da shi ba.
To Yaya irin duk waɗannan abubuwan da muka lissafo, tun daga masu waɗanda ake ma irin wannan sammu su ji ba sa son zama garin su, da waɗanda ake ma ƙarin girma ko su samu muƙami kaga sun kasa zama inda aka ba su aikin, da irin waɗannan, kana kula da irin waɗannan, kana karya shi?
Kai kowa sani. So nawa ake zuwa ɗauki rahoton na yi wannan? So nawa nake cewa ban boka ne? Eh? So nawa za su zo su yi tsafe-tsafe da wani ya rasa rayuwarsa, wani mai mulki ko wani mai dukiya wanda Allah ba ruhin asiri. Eh, su makantar da su. Eh? So nawa za a zo kaga mutum bai iya komi. So nawa kamar zahin jikin mutum ya rinka jin shi kuma in walwala asirin. Ni ayyuka na ba su rayuwa gaskiya. Ni kaina wallahi ba zan iya gane adadin iyakacin ayyuka na tun kafin in samu ɗaukaka a duniya nake wannan aiki. So wani abu ba kawai sai dai in yi shiru. In ban ma Allah. Wani aikin ma in ni shi ma ni shi, amma wallahi na mutane shi. Sai da abin da mutane masu kallon mu da sauran mu shine wasu ba su gane ba shine wasu ba su da nazari ko kuma Rashin tunani ko kuma ƙarancin ilimi ne ke damun su. Domin idan a cikin mutum 100 na masu aiki, so in Allah subhanahu wataala so sai ya ban nasara duk ɗarin nan su warke.
Tunda abin daga
Idan Allah subhanahu wataala bai so ba, sai ka ga mutum 95 sun warke, sauran mutum 5. Duk mutanen nan bai ban san yadda zan yi su bayan Allah bai ba su. Ni ban san wani abu zan yi wani shirka da Allah subhanahu wataala duk Allah ba, duk abin da Allah bani shi bani. Haka ba taɓa jin tsoro wani boka ko wani tsafi da wani ke yi, shi yasa zan je in murkushe abun, in ci uban mai agun ajin da ake abun, in gama in wuce. Ni ban damu gaskiya. Kuma ba wala ba ina suka wani ga wani ga ko ina suka ko ɓangaren addinin shi da sun a ban taɓa ɗora wani guru ko laya ko karhu cewa wai dole wai ni ba, ko kuma ka zo wajena ka isko wasu kwando-kwando da wani abun nan, wani ko ƙwarya da wani abu mai kama da kan mutum na ban tsoro. A'a, ni fa abu na Baiwa ce daga Allah.
Baiwa ce daga Allah.
Ko yanzu nan ta faru, miyagun aljanun ta faru aka kuwata, mu je wurin.
In ba na nan ko malam.
Mu je wurin. Ba na shakka ina aiki a kyamara na gabana, ban taɓa tsoro ba, ban taɓa shakka ba. An yi a duniya, an yi ba iyaka, rahotanni sun tafi babu adadi. An sha irin haɗa kai da aljanu su ƙone gidajen mutane, in je in kori aljanu kuma wutar ta mutu.
To yaya da yaushe da yaushe ake ganin ka kamin mu ci gaba da wani?
A ai ka gani yana ganna ka san abubuwan sun yi yawa yanzu. A saboda ladin ma gaskiya ba kowa nake gani. Ba kowa.
To akwai wani abu na zamani da ka kawo?
Da ne ake wannan taron a tab suka ko gidana tam da yawa. A ni ba A ba na wannan yanzu gaskiya.
Kasar zanen suna.
A saboda ladin ma ba kowa.
To wani tsari ka kawo?
Tsarin da ka shine kawai akwai cikin ma yaran da nake aiki da su, akwai wanda na dakatar su da yawa. Na dakatar su da yawa. Bai yiwu Allah ne bani baiwa ta ni a jikina take. Wani ce shi ne zai lidin ba ni ba, ƙarya yake yi, bai isa ba. Ko kuma wani zo ce zai rinka ƙulla mun munafuci kuma ni nake yin aikin shi kuma karkashi na yake kuma abinci ya zuci, ƙarya yake yi, bai isa ba. So da haka nan na dakatar ma da wasu kawai aikin ma in ka ce sai turu wani zaka bi ka je maka aikin sai ƙyale ka.
Yau ne kana ba da sanarwa duk wanda ke so ya gan ko ya magana kai.
Alhaji, in da gida ma a sallah da in ka zo ma in hitowa.
Bai wakati.
Allah ne bani.
To ta yaya za su gan ka malam?
In maka, in da gida ma in ƙyale ka.
Haka.
Kuma shawarar da nake ma al'umma shine ba wai lalura kai sa ka rabu da Allah ba. Duk abin da za ka rabu da imaninka.
Na'am.
Kakka yadda a ce wani baiwa daga Allah zan maka shi. Ni ma bai da wannan abun ba. Da aka da abu zan maka ni daga Allah ne zan maka shi. Kuma duk masu ganna Asabar ko Lahadi za ka yi kira ni, ina da waya, ina da lambobin waya, akwai lambar da ana kiran da shi kuma ina wasu da shi.
Kamar dai lambobin da suke gani a rubuce.
Kamar lambobin da suke gani kamar MTN na kaga da shi ake WhatsApp.
WhatsApp. Ga ta nan a rubuce ma ai sun gani.
Shi ina WhatsApp da shi.
Kamar waɗannan lambobin da muke gani, da wacce ce ta WhatsApp da wacce ce ta
Lamba na wanda da shi nake WhatsApp kuma ana kira na da shi, wanda idan akwai wani magana na sirri za ka yi magana a WhatsApp. Wanda yake ba Najeriya ba to zai magana. Zai buƙaci idan yana so magana da ni.
Na'am.
Zai yi magana in na buɗe wasu ina zan saurare shi kuma za a buɗe.
Na'am. Yawanci gaban da aka samu kenan duk inda mutum yake a duniya.
Don inda yake ai da kaga hamo mutumin da yake America sai zo nan gidan.
Da.
Da amma yanzu na rushe wannan.
Wata baiwa ta ƙara.
Yawa kuma in kana Lagos sai ka zo, amma yanzu kana Lagos to
WhatsApp.